بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu muna safiyan Laraba 16 ga watan Ramadan, 19 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 18 kenan ko 20 ga watan April shekara ta 2022. Wannan shine kaset ɗinmu na 19 daga cikin jeren giyan kasasuwanmu na wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke yi a wannan majalisi namu mai sasanni biyu, ɓangaren boko da ɓangaren islamiyya. Ɓangaren islamiyya a tasfiyatu wa tarbiyatu salafiyya, ɓangaren boko Mas'ud College of Science and Islamic Theology, number 45 Mai Anguwa Street, Magume Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ni mai gudanar da wannan tafsiri Abu Ja'far Mas'ud Magume. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Don haka za mu so malam ya ƙara jawo muna wannan sura mai albarka, Suratul Fatiha. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya saka wa malam da alheri. Idan ba a manta ba, bayan mun gama jin wannan aya ta gaba, ita ce aya ta biyu kenan ko bancin basmala da muka yi, sai muka zo alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ita ce aya ta biyu. Sannan yau za mu tashi ar-rahmanir rahim. To malam yake cewa taqaddama al-kalamu alaihi fil basmalati. Wannan ar-rahmanir rahim, ma'ana ma'anonin wannan kalman da tsawaita bayanai akan wannan siffofin Allah da sunayen shi ya gabata a bayani da aka yi a cikin basmala. Wannan basmala ɗin, idan ba manta ba, mun ɗau lokaci mai tsawo muna bayanin akan ar-rahmanir rahim. Da haka duk mai son ya ji ainihin wannan bayanin to ya koma kaset ɗinmu na baya, to zai samu wannan bayanai da ma'anoni da ainihin abin da ar-rahmanir rahim yake kunshe da shi bakin gwargwado. Ya ce bima agna an i'adatihi, wanda yake an wadatu da cewa bari a ƙara dawo da ainihin mene matsalan a wannan wurin. Da haka wannan matsalan idan kana son ka tattauna ta, sai ka koma inda muka zo fassara ar-rahman rahim bayan mun gama fassara bismillahi. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Kai tsaye za mu tashi inda malam ya jawo muna da Allah ke cewa maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Shine sai malam yake cewa wa ƙuri'a, an karanta wannan ainihin mene kenan, Wannan maliki da maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, ya ce wakilahuma sahihun. Dukkan waɗannan ruwayoyin da ƙira'o'in nan sun mene kenan? Sun inganta. Mutawatirun, hanyoyi ne suka zo birjib akan haka. Ya ce wa innama udifa ila yawmiddin, kadai abin da ya sa aka dangana ainihin maliki ko maliki zuwa ga menene yawmiddin, to li'annahu, domin cewa la yadda'i ahadun hunaka shay'a, babu wani wanda zai ikirarin cewa yana da wani abu na mallakan shi ko wani gudanarwa a wannan wurin. A ina kenan? A wannan ranar alkiyama kenan. Wala ya takallamu ahadun, babu wani mutum ɗaya da zai tsaya ya yi wata magana illa bi iznihi, sai dai wanda Allah ya bashi izini kuma Allah ya bashi dama ya yi magana. Don haka aka kawo shi a maimakon maliki yawmiddin. Abinda malam yake so ya ce, kun ga wannan gaban ko? Waye wanda ke mallakan duniya da lahira gabaki ɗaya ba Allah ba? To me dalilin da ya sa Allah ya ce maliki yawmiddin? Kuna fahimtar magana? Sai aka dangana shi kawai da ranar lahira, ba a dangana da ainihin menene ba, ba a ƙara da duniya ba. To shine malam yake cewa dan ranan babu wani wanda zai iya cewa wannan abin nashi ne ko kuma wani umarni a hannun shi yake. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Dan haka sai ya ce wa yawmuddin, wannan yawmuddin din da ma'ana aka faɗa a nan wurin, ya ce yawmul hisab, rana ne wanda za a yi hisabi lil khala'iq, da halittu. An gane ko? Rana ne da za a yi ma halittu hisabi. Ina son ku gane halittun nan mabambanta har da dabbobi. An gane ko? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana yake cewa mene, wancan la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama hatta yuqada li shatil jalha min ash-shatil qarna. Hatta tunkuyin da mai ƙaho, akuya mai ƙaho ta yi wa mara ƙaho, sai an yi musu sakayya. Bayan an gama sai Allah ya ce musu kuni turaba, ku zamo ƙasa. Ana fahimta ko? A lokacin wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba. A wannan lokacin kafiri zai ce ina ma a ce ni ma na zamo ainihin turbaya. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Shine sai malai ce wa huwa yawmul qiyama. Wannan yinin yawmul qiyama ne. Za mu zo mu tattauna mu ji sunayen da ke ga wannan yini din. Dan sunayen malamai sun ce an ruwaito sunayen a cikin Alƙur'ani wurare mabambanta da sunaye mabambanta, ya kai sunaye 82. Ana fahimta ko? Sai ya ce yadinuhum da a'malahum, za a ainihin sakan ya musu da ainihin ayyukan da suka aikata. In kana khairan fa khairun, idan alheri mutum ya aikata ya zauna gidan duniya ya yi, to alheri shi ma za a sakan ya mai da shi. Wa in sharran, in ko a nan gidan duniya mutum ba wani abu ya tsaya aikata ba sai dai sharri, to sai ce fa sharrun, to sharri za a sakan ya mai da shi shi ma a lahira. Illa man afa anhu, sai dai wanda Allah ya yafe masa, ya yi masa abuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai malai ce wa fil qur'anil azim, a cikin Qur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin sarki da yake mulkin maliki da maliki duka na wane ne? Duka na Allah ne. Sai ce limanil, sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa cikin Qur'ani, wa fil qur'anil azim, a cikin Qur'ani mai girma Allah yake cewa limanil mulkul yau, wane ne wanda ke da wani mulki a yau? Ya ce lillahi alwahidil qahhar, Allah Maɗaukakin sarki wannan ɗaya wanda yake shine alƙahar, mabuwayi. Ana fahimtar da magana? Shine wanda yake da mene kenan? Shine wanda yake da ainihin wannan mulkin.
A wani hadisi Allah maɗaukin sarki, a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar mana ko yake cewa anal maliku. Kun ga wancan ƙira'an kenan ko? Maliki, anal maliku, yace ni ne mai milki. Aina mulukil ardi, ina masu mulkin doron ƙasa. Ana fahimta ko? Don haka kun ga fassarar da ƙira'o'in za mu zo mu yi bayani. Yace kamar qala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ba da labari yake cewa yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq. A wannan yinin ne Allah zai cika musu addininsu na gaskiya. Ana fahimtar da magana? Ma'ana ayyukansu da suka yi na gaskiya na wannan addinin. Dan za mu zo mu ji menene ma'anan shi kanshi dini ɗin. Ana ganewa kuwa? Za mu zo mu tattauna matsaloli a kai. Yanzu wannan malam mai tafsiri bayanan da ya kawo mana kenan a iktisari da ya muna. A wannan aya ta farko yana ne yace suratu Ghafir, aya ta biyu yace suratu Nur. Ana fahimta ko? Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Don haka jama'a za mu tattauna matsaloli ɗaya bayan ɗaya akan mene kenan, akan wannan matsalan da muka karanta a wannan gaban. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Matsala na farko da za mu ainihin tattauna a kai shine, shin yanzu da aka karanta Maliki Yawmiddin da Maliki Yawmiddin, Maliki Yawmiddin da Maliki Yawmiddin, shin akwai bambanci tsakanin waɗannan ƙira'o'in? Sannan ya za mu iya samun cikakken fassarar waɗannan ababen? Ana ganewa kuwa? Akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin maliki da mene kenan, da malik. Ana fahimta ko? Suna da bambanci. Domin ababen da ke akwai, akwai aya sukutun da guda da ta zo za ta fassara mana wannan a cikin mene kenan, a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa yawma la ko inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, wal amru yawma idhin lillah. Yanzu ɗaya ya fassara ɗaya kenan. Ana fahimtar magana? To ya za mu yi magana wannan ayar ita ta fassara mana ƙira'o'in guda biyu kenan? Idan har wannan ayar guda ɗaya ta iya fassara mana waɗannan mene kenan nan, waɗannan ƙira'o'in, an gane ko, guda biyu da muka karanta, Maliki yawmiddin da Maliki yawmiddin. Ana fahimta wannan magana? To za mu gane cewa to kowanne yana da wajahin shi kuma yana da ma'anan shi. Da Allah yake cewa la tamliku nafsun li nafsin shay'a, kun ga la tamliku sai ya zama menene ma'anan shi? La tamliku ko nafsun li nafsin shay'a, sai mu ce maliki kenan. Ana fahimtar wannan magana? Maliki kenan. Nan da ce wal amru yawma izin lillah, sai ya zamo maliki. Da Allah jama'a ko ya gane ko? Maliki. Ta yaya za mu yi mu gane wannan? Domin idan aka ce maliki shine wanda ya mallaki ababe da dama. Kuna fahimtar wannan magana? Misali ka ce wani ya mallaki mota, wani ya mallaki gida, wani ya mallaki jirgi, wani ya mallaki fili, wani ya mallaki iyalai. Ana fahimtar wannan magana? To kun ga wannan sai ku ce maliki. An gane ko? Shine sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranan da babu wani rai da za ta iya iddi'ai. Ana fahimtar wannan maganan? Ta ce wannan abun mallakanta ne. Ana ganewa kuwa? Babu ba wannan ranan babu wani ran da zai iya samun wannan dama ya ce shi ke mallakan kaza. Komi mallakan wane ne a wannan ranan? Mallakan Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da kake cewa wal amru yawma idhin lillahi, an gane ko? Kana cewa maliki yawmiddin, kana cewa yanzu al'amarin mulki na jagoranci na shugabanci, shugaban ƙasa ne, sarkin garinku ne, gwamna ne, wane ne, duk wani mai mulki Al'amarin kun san gaba ɗaya yana hannun mai mulkin ne a nan duniya, ko ba haka ba ne? To duk mai wannan gabaki ɗaya sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu zo mu yi bayanai akan wannan sakamakon ƙurewar lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.